A muna muku barka da zuwa wannan taro mai albarka. Da Allah wuce, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya maimaita mana wannan taro mai albarka. Ga makarantun islamiyoyi nan suna ci gaba da wucewa, suna rera waƙoƙi ne ba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kuma za a manta muna tare da ƙungiyar Munazzamatu Fityanul Islam, shugabanni akwai ma'aji na jiha Alhaji Sani Hassan a mai bindiga, akwai Alhaji Kafiri wanda yake sakatare na jiha, duk muna nan tare da su kuma muna masu fatan alkhairi. Ga dai makarantun mu suna ci gaba da wucewa, insha Allah da Allah a zuwa ci gaba da wucewa kafin abubuwa su daidaita. A madrasar Sheikh Ali Razumi ita ce take wucewa a halin yanzu. Makarantun Islamiyya na jihar Kaduna cincino ne suna nan waje, saboda haka muna so mu fara rage yawansu su zo su fara wucewa kafin ɗan agaji su sirrinta kansu. Kafin ɗan agaji su sirrinta kansu, ɗan makarantu na Islamiyya su zo su ci gaba da wucewa da Allah kamar yadda aka tsara. A ga su nan dai suna ci gaba da wucewa.
Akwai Sayyidi Muhammad Abubakar wanda ya taho daga gidan Maulanmu Sheikh Abdullahi Musa Dansu, wanda yake markas na Bangare. Muna tare da ɗalibansa a wannan waje da kuma
Wasu har sun yi zagayen su.
Mai albarka. Shi ma yana mana fatan alheri da sanya albarka a wannan taro. Dama wannan taro nasu ne.
Yan agajin Fityanul Islam kenan na jihar Kaduna suke gabatar da faretin su kamar yadda aka ji mai taken La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alheri. Kamar yadda muka ce, wayannan ɗalibai na yan agaji suna sanya aikin wannan agaji a ransu. A dinga kawo mana agaji, a dinga kwasan su ana sa su a aikin soja da jirgin sama da na ruwa da kuma na ƙasa, alfarmar Sayyidina Rasulullah. Wannan faretin da suke yi irin shi ne ake yi lokacin da rantsar da shugaban ƙasa ya kama. In an lura ga nan waɗannan sun kalli gabas, waɗannan sun kalli yamma, waɗannan sun kalli kudu, waɗannan sun kalli arewa. Suna buɗawa da kansu, suna wata alama da yake nuna ƙwarewa a wannan aiki na kaki na 'yan agaji. Kuma in an lura akwai shugabanni na ƙasa, Alhaji Idris Buzu yana wannan wurin yana kallo daga Rigasa, Alhaji Abdullahi Mai Ruwa suna zaune a wannan wuri suna kallon abin da ke gudana a yanzu.